أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci, kuma kamar yadda kuke bibiyan mu a wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, muna ɗauke muku da shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda Sheikh Muhammad Awwal yake gabatar mana da bayanai akan shubuhohin da ake yaɗawa dangane da shahadan Al-Imam Hussein alaihi salam, wanda ba tare da ɓata lokaci ba za ni tafi zuwa ga malam domin ya ci gaba da mana bayanai akan waɗannan shubuhohi da ake yaɗawa. Assalamu alaikum malam, barkanku da zuwa. Muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci baki ɗaya.
Na'am. To gafarta malam, kamar dai a baya kun yi mana bayanai zaman da ya gabata akan abin da ya shafi shubuhan da ake yaɗawa cewa Al-Imam Hussein alaihi salam shi wa'annan abin da shahada shi 'yan Shi'a ne su ne suka gayyace shi, kuma su ɗin ne suka gayyace shi da sunan cewa za su taimake shi, kuma su suka kashe shi. Ma'ana cewa su maha'inta ne kuma mayaudara ne, kuma duk ma juyayin da suke yi wani juyayi ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne da sauransu. So kuna mana cikin bayani akan wannan shubuha ɗin da yaye abubuwan da ake sawa dangane da haka ɗin.
Na'am, haka ne, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين يا رب.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. 'Yan uwana masu daraja da tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu wannan dama da muke a kanta. Sannan muna ƙara gabatar da ta'aziyyar mu zuwa ga ɗaukanin musulmi da ma duniya baki ɗaya. Tare da cewa farko muna gabatar da babbar ta'aziyyar mu zuwa ga sahibul asr wa zaman, ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Kamar yadda kuka maimaita, don ya zama masu kallon mu da sauraro sun tuna abin da muke a kan shi, muna bisa kan shubhar da take iya zo ma wasu daga cikin, za mu iya cewa wani ɓangare na Ahlus sunna, sannan kuma daga maƙiya, musamman wanda suke son su ga sun nuna mazhabin Shi'a ba mazhabi ba ne wanda yake akan daidai. Mazhabi ne wanda kaman ya girku akan cuta da ha'inci da yaudara ga jagorori, ko kuma ka ce kafirai ne ma a wani ta'abiri. Idan ba a san a yi insaf, ba a san a kalli gaskiya, sai ga an kalli wani ya aikata wani laifi, sai a ɗauka gaba ɗaya a hukuntar da, kamar yanzu mun kaga ba zai yi wa Ahlus sunna ya yi laifi ba, sai ka ce gaba ɗaya Ahlus sunna haka suke.
sai a hukunta
Kalli wata mazhaba, misali wani ɗan mazhaba ya aikata wani abu, ɗan Malikiya ne, ka ce ai duk 'yan Malikiya haka suke. Kaga wannan kuskure ne. Haka nan 'yan Hanafiya, haka nan 'yan Shafi'iya, haka nan 'yan Hanbaliya, haka nan duk wata ƙungiya. Ko da ƙungiyar mu ɗauka cewa ƙungiya ce wadda an assasa ta ba akan daidai ba, to balantana a assasa ta akan daidai, akan aiki ne take yi na ƙwarai. Kaga kenan idan wani ya yi laifi, baka da haƙƙi, baka da hurumin ka game duka gaba ɗayan Ahalin ƙungiyar ka ce dukansu masu laifi ne.
Kamar yadda misali a yanzu duk da za mu ce shi Yazidi, in za mu kalla in a musuluncin shi za a ce yana komawa ga ko sunnanci ne, to ba a ce 'yan Shi'a ba su cewa Ahlus Sunna suka kashe jikan manzon Allah, ko kuma abin da Muawiya ya yi su ce misali 'yan Shi'a ne suka yi, Ahlus Sunna ne suka yi kaza.
Suka kashe shi. To
Ba mu kallon, sai dai a ce ko Banu Umayya wanda su suka yi wannan gidan ne suka yi, ko kuma a faɗi sunan wanda ya yi.
A faɗi sunan. Ka gani, haka ne insafi yake. Mu ba mu cewa haka nan, kamar yadda kuka faɗa, haka ne sosai. Ba mu ce musu dan Yazidi ya yi shi kuma Yazidi yana daga cikin Ahlus Sunna, mu ce duk Ahlus Sunna haka suke, muyagun mutane ne misali. Ba mu cewa haka nan. Kamar yadda muna gani a yanzu, ko yanzu wannan yanayi da ake ciki, za a gani Isra'ilawa suna ɓanna, suna ɓanna, kowa ya shaida ɓannarsu, amma ba ka kalle su ka kalli Yahudawa kai ka ce duk Yahudawa haka suke. Ba ka cewa haka nan, saboda insafi, saboda akwai Yahudawan da ba su goyon bayan abin da Isra'ila take yi.
Shi yasa sai dai a ce sahayina waɗanda suke da wannan aƙidai.
Sahayina, yawwa. To haka ne. To balantana ma mu a iddi'a'in mu ba 'yan Shi'a ba ne suka kashe shi. Ko da kawai a ce daga cikin Shi'an ne, ko da mu ɗauka cewa Shi'an ne wasu suka yi haka nan, duk da mun ba da ma'ana ta haƙiƙa ta Shi'anci, akwai masoyi, akwai kuma wanda yake mabiyi, wanda yana so kuma yana bi, ba wai kawai so ba. Wanda suke so kaɗai ana iya canza su, mun gani, wannan ba a ce musu Shi'a. Mu waɗanda suke bi suna suka lizimci a imma alaihi salam, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni a yi, mun yi ishara akan shi, luzuma ake so.
Suna kallon sa a matsayin shugabanni wanda su ne komai ana komawa gare su a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa da addini gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Na mutum wannan a wannan kallon suke musu, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira ga al'umma su yi zuwa ga a'imma din.
To hakan ne Shi'anci, hakan shine Shi'anci. Amma ka ɗauki wanda duk ya ce yana so shikenan ka ce Shi'a ne, wannan kuskure ne. Saboda
Sai dai kila ko a kalle shi da ma'anan ko luga ko yanda wani wanda yake Yawa, ko ma'ana am, kamar yadda hatta na misali akan ce wa 'yan Shi'an Annabi Ibrahim ko 'yan Shi'an Annabi Nuhu yanda ya zo a Qur'ani da sauran Da kuma kamar yadda misali shi ma Imam Hussein ya ce wannan 'yan Shi'an Ali Abi Sufyan ne.
Ma'ana am, kamar yadda muka ishara. Sosai. Yawwa, muna ma akan wannan ne. Jazakumullahu khairan, kun ƙara tuna ma masu kallon mu da sauraro. Muna akan wannan ne inda Imam Hussein alaihi salam muka ga yadda yake kiransu, yake ce musu Shi'atu ala Abi Sufyan, Shi'an iyalan gidan baban Sufyan, Shi'an su ne, su ne suke nan suna kai mishi farmaki, su ne suke kashe shi. Kenan kaga kai yanzu ko ke yanzu baki da haƙƙi ki ce wai shi'an shi ne shi Imam Hussein alaihi salam suke kashe shi. Shi gashi ya gaisuwa ne a cikin hudubobi daban-daban. Mun gani a cikin littafin Lawa'ij al-Ashijan, kamar yadda mun kawo cikin littafin Ahlul Bait, wanda ga ma bangon littafin a gaba gare ni, ta yi a fara nuna mutane masu kallon mu da sauraro.
Za mu so a haska mana littafi ɗin sai ya zama kowa ya
Wanda mun gani a cikin wannan littafin na Ahlul Bait min kitabi a ayani Shi'a, kamar yadda muka ce gajiyan mun yi ta kawo littattafai na Shi'a. A yau za mu shigo cikin littattafai na Ahlus Sunna don su gani wannan haƙaƙin da muke faɗa. Cikin wannan littafi, shafi na 241, mun gani har inda Imam yake yi musu tsawa, yake korarsu saboda sun shiga cikin haramin shi, sun shigo tsakanin shi da shi da iyalan shi, inda yake cewa wailakum ya shi'ata ala Abi Sufyan. Anan ne muka ji wannan kira da ya musu, sunan su wannan wanda ya faɗa, mabiyan su su wane ne? Ka kenan Imam Hussein alaihi salam kamar ya san irin wannan shuba za ta iya bujirowa bayan wucewar shi, ya korar da ita, yake cewa wannan shi'a ala Abi Sufyan ne. Sannan har yake musu wa'azi, yake ce musu in dai har sun ko da sun kasance su ba su da addini, in lam yakul lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum hadhihi. Ko da kun zama baku da addini. Wannan magana mai girma ce sosai. Imam Hussein alaihi salam duk da cikin yanayin da yake ciki, ka duba yadda ke furta kalmomi masu ratsa zuciya. Imam Hussein alaihi salam, in kun zama baku jin tsoron kuma ranar tashin kiyama, to.
To la aƙalla ku zamo masu 'yanci a cikin wannan duniyar taku. Kar ku rasa nan babu ba ku da 'yanci. A lahira kuma ku zo ku shiga cikin wuta. A wannan duniya mutum ya rayu cikin ƙasƙanci, ana zalunta shi, kuma ya yarda ya amince wannan zaluncin, har ya ba da rayuwar shi haka nan, rayuwar shi ta mutu cikin wannan ƙasƙancin, sannan kuma ranar tashin ƙiyama ya zo ya faɗa gidan wuta. Kaga wannan, in kana neman wanda ya taɓe, ka zo wajen wannan sai ka dakata. Babu abin da ya ci nasara na zuwan shi duniya, kuma babu abin da zai samu ran lahira.
Ƙarshen taɓewa kenan.
Shi ne Imam Hussein alaihi salam yake ƙoƙarin ya koyar da su. Aƙalla ku zamo ku masu ‘yanci ne a cikin wannan duniyar taku.
Ma'ana kar ku zama bayin gidan Abu Sufyan ko bayan wasu.
Kar ku zama bayan Ala Abi Sufyan, wanda wannan bautar da kuke musu bauta ce cikin ƙasƙanci. Bambancin ta da inda su shi a Imam Hussein alaihi salam ne. Nan wurin ba a bautar da kai, ba a sa ka abin da Allah bai ce a yi ba. Alali su kuma shi a Ala Abi Sufyan su suna sa ka abin da su suke so ne. Abin da suke so ka yi musu, ka yi musu. Za mu gani cikin karatun da za mu zo da shi. Umarni kawai za ka bi. Su sa ka ka yi, ka yi. Ko da wannan aikin ɓanna ne.
Na'am.
Ka bi son zuciyarsu. Shi ne Imam Hussein alaihi salam yake sai kwatanta. Kar ka bi son zuciyar waninka. Kar ka bi. In ya zamo kana yin haka nan, to ka zama bawan shi. Ka zamo kana rayuwa ƙarƙashin ƙasƙancin shi. Sai abin da ya faɗa maka.
Na'am.
Alhali wani ba bawan wani ba ne. Mu dukkanmu bayan wane ne?
Bayan Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga bambancin ka zamo shi'a na Imam Hussein alaihi salam ko na a'imma alaihi salam, za ka zamo bawan Allah ne. Su suna koyar da kai ka zamo bawan Allah. Na'am, kana bin umarninsu saboda Allah ne ya ce a bi su. Ba wai saboda su kansu ba. Ba su faɗa maka abin da ya saba ma Allah su ce i ba yiwuwa. So duk abin da suke yi abin da Allah ne ya ce a yi. Kaga bambanci. Alhali shi wancan zai dinga saɓon shi, duk abin da ya ratso mai cikin zuciya, abin da yake so na ɓanna na fasadi zai ce ma i kuma ka yi. Saboda kana jin tsoron shi.
Na'am.
Zai iya fatattaka iyalin mutum, zai iya cin mutuncin mutum, kuma dole a bi shi. Zai iya taka hurumin mutum. Kaka wannan bauta ce.
Na'am.
Zai iya sa mutum abin da ba ka tsammanin mutum zai yi shi, amma saboda ya kaɗo cikin zuciyarsa su za su sa mutum ya yi. Kaga wannan bauta. Yanzu ga sunan an sa su su kashe shi kan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma suna yi. Kaga wannan bauta ce, ba sani ba. Sannan yake cewa ku koma zuwa dangantakarku. Ku mutane ne wanda kuna kiran kanku Larabawa ne, ku kuna da asali. Ku koma ga asalinku mana. Kama kuntum taz'amun. Sannan ne Shimr da ya ji haka sai yake cewa me kake faɗa ya bana Fatima? Me kake cewa? Sannan yake cewa ai ina cewa ne aqulu inni uqatilukum. Kaji kamar ma duk bai ji abin da Imam Hussein alaihi salam ya faɗa ba. Bai fahimci abin da Imam Hussein alaihi salam ya faɗa ba. Sannan ne ya ƙara hitowa ƙarara yake ce masa ku kuna yaƙi na ne, ni ina yaƙin ku. To mata fa yaƙin ku suke yi ne? Saboda haka su ba su da wani laifi, ku ƙyale su. Yake cewa aqulu inni uqatilukum wa tuqatilunani wan nisa'u laysa alaihinna junahun famna'u uttatakum wa juhalakum wa tughatakum min at-ta'arrudi li harami ma dumtu hayya. Sannan ne Shimr yake faɗa yake ce musu laka dhalika ya ibna Fatima. Wannan saboda mun karanta shi jiya muke, shi yasa muke ƙara maimaita a gurguje.
Na'am. Na'am.
Thumma saha ilaikum ilaikum an haramin rajul. Ilaikum yake kiran mutanen shi cewa su bar wurin haramin Imam Hussein alaihi salam.
Ma'ana kada su farmaki mata da ƙananan yara. Ma'ana su bar gurin su ƙyale su.
Sannan yake ce su ƙyale su.
Saɓanin da abin da suka so su yi. Sun tunkare su a matsayin za su farmake su, su kakkashe su da mata da ƙananan yara.
Da sun so su yi haka nan. Ƙwarai. Sai wannan magana ta Imam Hussein alaihi salam ta zama ta falkar da su cewa su fa a Larabawa ne su. Kuma Larabawa ba a san su da irin wannan mace ba ta kai maka hari ba, me yasa za ka yi mata hari?
Ba su yin irin wannan ta'adi ɗin.
Yaro bai kai maka hari, me yasa za ka yi mishi hari? Tsofaffi ba su kai muku hari, me yasa za ku kai musu hari? To sannan sai yake ce musu fali amri huwa kuf'un karimun. Lalle shi wannan wani abokin yaƙi ne wanda ya ishe mu, ya wadace mu, ba mu buƙata kuma sai mun ƙara da iyalan shi. Sannan yake cewa faqsiduhu bil harbi wa faqasaduhu bil harbi. Sannan ne sai suka tunkare shi domin su yaƙe shi shi kaɗai Imam Hussein alaihi salam. Wa ja'ala Shimru yuharridahum Waja'ala yuharriduhum ala al-Husaini alaihi salam. Sai Shimr ya zamo yana ƙara tunzura su su kai ma Imam Hussein alaihi salam farmaki. Wal Hussein alaihi salam yahmilu alaihim fayankashifuna an. Lokacin da duk suka yi wacce ga Imam Hussein alaihi salam, da ya zabara shi kuma ya maida masa raddi, zaka ga sun watse yadda ka san kamar an kori, me za mu ce, kamar yadda ka san an yi infijar, sai kaga sun gudu daga wurin shi, saboda sun san da ya motsa, duk da yanayin da yake ciki, an halbe shi da kibbo masu yawa, kamar yadda ake ba da misali, sun yi mashi halbi kamar yadda ka san ƙunfuz wadda ake ce ma Bushiya.
bushiya.
Sannan sai yake ci gaba da wannan riwayar wadda ta zo daga jama'a min ashabihi. Wa huwa fi dhalika yatlubu sharbatan min ma'in fala yajid. Imam Hussein alayhi salam yana cikin wannan yanayin ma kuma yana neman ya sha ruwa, amma kuma bai samu. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya zo cikin littafin Ahlul Bait, sirat Ahlul Bait alaihim wassalam, wanda muka gani, wanda kaɗan ne daga cikin a'yan ashi'a. To mun ji yaya Imam Hussein alaihi salam ya kira waɗannan mutanen. Mun ce wannan faɗa ta zamo dalili mai ƙarfi mu san cewa ba shi an shi ba ne suke kashin shi. Duk da cewa dama mun korar da wannan shubha, a hankalce ba yiwa mutum ya kashe mutum ka ce mashi wai mabiyin shi ne, ba yiwa. Wannan hankali ma bai karɓa haka nan. To sannan ma ga riwayoyi, ga faɗa ta shi Imam Hussein alaihi salam, shi da kanshi mun ji ga yadda ke kiransu. Sannan idan muka ƙara koma cikin Lawa'ijul Ashjan, mu ƙara koma cikin wannan littafin, gashi bangon littafin Lawa'ijul Ashjan, mu san cewa cikin shi ne za mu karanta, fi maqtal Imam Hussein alaihi salam na As-Sayyid Muhsin Al-Amin. Wannan littafin daman a jiya mun gan shi, mun samu kaɗan daga cikin masaniya game da shi. To a cikin wannan littafin idan muka buɗe shafi na 62, shafi na 62, a nan Imam Hussein alaihi salam ya rubuta risala bayan ya samu saƙon Muslim bin Aqil. Ya samu saƙon Muslim bin Aqil. Ga abin da yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, min al-Husayn bin Ali, sai ya ce mi, ila ikhwanihi min al-mu'minin wal muslimin, salamun alaikum. Ga yadda Imam Hussein alaihi salam
Wannan ce wasiƙar da Imam Hussein alaihi salam ya rubuta ya tura.
Ya tura musu lokacin da ya samu saƙon. Ya tura Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil ya ji ya karanci. Ka duba yadda Imam Hussein alaihi salam yake dirasa yanayi. Ya tura Muslim bin Aqil. Muslim ya ji ya yi iya gwalgwadon aikin da ya kamata yi. Ya samu mutane waɗanda suka yi bai'a, suka ce shirye suke, sun ɗauki alƙawali za su taimaka ma Imam Hussein ya zo su rayu tare, ya zo su yi musulunci tare, ya zo su yi addini tare. Ya tura saƙo ya ce gashi lalle suna nan akan alƙawalin da suka ɗauka, su ba maƙiyanka ba ne. Wanda mafi yawan wanda ya tara, kamar yadda muka faɗa, shi'a ne yanzu, masoya ne, suna son shi a matsayin so am kaga mutum yana son ka, amma ba shirye yake ba idan ka shiga musiba ya dafa maka. Da yawansu haka nan ne. Shi yasa za mu ga irin aikin da Yazidi ya sa aka yi, musamman su Ubaidullahi bin Ziyad, irin su Shimr, me suka yi? Ayyukan da suka yi A cikin wannan duk aikin da Muslim bin Aqil ya yi.
wannan al'umman.
Shi yasa ma muke cewa kai can wanda yake cewa shi'a ne suka kashe Imam Hussein bai san yanayin abin da ya faru ba, har ma yake zuwa da irin wannan tunanin. Ko dan mun ce tana ya gurin shi, shi dai ya soki shi'a ne, ya ce abin da shi'a suke ba akan daidai suke ba. Alhali a lokaci ɗaya za mu cewa ko da ma ka ce, ko da ma mu ɗauka cewa shi ba akwai ta, kuma shi'an ne suka kashe shi, amma ɗauka haka nan ne. To shi'an da suke tare da shi fa, ko su ba shi'a ba ne? Dan mi mu za ka danganta mu da waɗancan wanda suka kashe Imam Hussein, ka ɗauka mu su ne? Dan mi ba za ka kyautata mu zato ba? Kai ma ka zo tare da mu, mu zamo ƙarƙashin irin wanda suna iya dafa ma shi kan ma'aiki. Mu zamo mai kiran ai a zo a bi Ahlul Bait alaihi wasalam da gaskiya da ma'ana ta haƙiƙa na shi'a. Mu zamo kamar irin wanda suka yi shahada tare da Imam Hussein. Mu zama masu tsine ma kamar yadda Jiya ɗaya daga cikin masu mudakhala ya mudakhala cikin kiran da ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Wane ne? Na'am. Tahir Mu'azzam. Na'am. Na'am.
Mu zamo cikin waɗanda muke barranta daga waɗanda suka yi irin wannan aikin. Mu duka mu zo mu zama kamar su. Kuma ai hakan ake so, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mamu za a yi wannan zaluncin, shi ma yayi kuka akan haka. To mu zo mu yi kuka akan wannan zaluncin da aka yi, kuma mu tsaya akan wannan tafarkin. Ko da kuma mu ma za a zo wani matsala ta zo, la samaha Allah, to mu ma dai mu zama muna bayan Ahlul Bait alaihi wasalam. Kar mu shiga bayan wasu ba su ba, kar mu koma bayan wasu, kuma ko masu wane ne, in dai ba ma'aiki ya ce a bi su ba, ya yi wasiya ya ce su ne wasiyena a bi su ba.
Na'am.
Amma dan sun zaɓa kansu sun zo sun ce su ne jagororinmu, mu wannan zaɓen ba za mu yarda da shi ba. Allah da manzansa sun zaɓa mu su ya kamata zama jagorori, saboda haka su ya kamata mu zama ƙarƙashin su. Wannan ita ce gaskiyar magana.
ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره.
An yakuna lahumul khiyara.
نعم.
To Imam Hussein alaihi salam mun ji duke khitabin waɗannan mutanen, yake cewa mi zo daga Imam Hussein, yake cewa daga ni Hussein ɗan Ali zuwa ga 'yan uwana. Ka duba inda shi a shi ne zai ce shi a shi, kuma ko da ya ce shi a shi ma kun ji me ma'anar shi, ko da ma ya ce balantana ma duk irin wannan wuraren me yake cewa 'yan uwana na daga muminai da musulmi, yake ce musu salamu alaikum.
Na'am.
Sai ya ci gaba da cewa fa inni ahmadu ilaikumullah, ni ina gode ma Allah zuwa gare ku, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu wani Allah sai da shi.
Na'am.
Sannan yake cewa amma ba'ad fa inna kitaba Muslim bin Aqil, lalle littafi saƙon Muslim bin Aqil ya zo mani, ja'ani yukhbiruni fihi bi husni ra'ayikum, ya zo mani da kyakkyawar ra'ayin da kuka zaɓa, wajtima'i mala'ikum, da kuma haɗuwar da kuka yi dukkanin ƙungiyoyinku kuka haɗu ala nasrina wa talabi bi haqqina, kuka haɗu akan za ku taimaka mamu, kuka haɗu akan neman haƙƙinmu, wanda kun yarda mu nemo wannan haƙƙin wanda Allah subhanahu wa ta'ala mu yi ma wannan tanadin wannan haƙƙin, mu ya ce abi. Kun ga wannan kenan duka a cikin littattafai wanda suka gabata na Shi'atu Ali Muhammad, ko kuma mu ce na Shi'a na madrasa ta Ahlul Bait alaihi wasalam.
Na'am. Alaihi assalam. Na'am.
Sai mu shigo cikin Tarihin Tabari, wannan littafin wanda kowa ya sani littafi ne nawa?
Na Ahlus sunna.
Na Ahlus sunna, Tarihul Umam wal Muluk.
Duk wanda yake na'am.
Na'am.
Duk wanda yake bibiyan ko ɗalibin ilimi ko wanda yake yawan halartar karatuttukan malamai ko da ta hanyar saurare ne, ba zai zama wannan littafin ya ɓoye gare shi ba.
Ya ɓoye mishi ba ƙwarai.
Na'am.
Tarihin Tabari tarih ne na al'umam wal muluk na wane ne? Na Jarir at-Tabari, wanda mujalladi na uku a cikin wannan littafin, mujalladi na uku. Amma wata maktaba wadda gata nan, wannan maktabai wadda ake ce ma Maktabatu Darul Baz,
Na'am.
ita ya kamata gata maktabatu gashi. In wannan maktaba ce mutum ya samu, to ya buɗe shafi na nawa? Shafi na 277. A nan za mu ga a cikin kamar maganar da muka zo da ita, dan ma mutum kare ya ce a iddiya'i ne a cikin littattafanku ne wanda wasu suka rubuta na Shi'a, shi yasa kawo wannan dalilin. Haka ne, Imam Hussein ya kira su akan ya Shi'a ta Ali Abi Sufyan.
Na'am.
To ku ji irin saƙon da Imam Hussein alaihi salam gashi a wai yadda ya zo a cikin Tarihin Tabari, me suka zamo suna tura ma Imam Hussein alaihi salam su kan kansu. Ku duba a nan wurin na farko wannan wanda yake da launi bula, bulan launi.
Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Me suke cewa? Ɗaya daga cikin saƙon da suka tura ma Imam Hussein, li Hussein bin Ali, sun tura zuwa Hussein bin Ali, daga wa? Min Sulaiman bin Surad wal Musayyab bin Nukhba, gashi nan har zuwa ƙarshe. Me suke cewa? Zuwa ga Hussein ɗan Ali. Ka duba ba ko Imam ba ko nan za ka sanin cewa su wane ne?
Cewa ba shi'an da ma'anan masu itikadi da imamancin shi wanda
Ba Shi'a ba ne, ba Na'am, ba wai itikadi suke da jagorancin shi ba. A'a, sun ga dai cewa yanzu shi ya kamata su so su bi don su ga sun kwato 'yancinsu daga wurin Yazid.
Kamar yadda a baya za ku ga misali hatta na Imam Ali, wasu suna fifita shi ne akan Uthman bin Affan, amma ba su ganin cewa abin da ya shafi ko Abubakar ko Umar, wayannan khalifofin yana saman su. Haka dai misali kowa da irin mahangar da yake yabi Imam Ali misali. Wasu suna bin shi ne a matsayin shi ya in aka kwatanta shi da kila Muawiya ya fi Muawiya a wurin su, shi yasa. Amma ba suna jin cewa imami ne ma'asumi wanda wajibi ne a bi shi a koma gare shi addini da ilimi.
To wannan wajabcin bin shine ba su lura da shi. Wajabcin bi. Yanzu suna ganin a suna son shi, suna bin shi, za su bi shi, amma wajibi ne a bi shi? A ba su itirafi da wannan. Shi kuma ɗan shi'a na ainihi dole ya san cewa wajibi ne bin a'imma, wajibi ne, wajibi ne. Saboda mi? Saboda umarni ne na Allah, umarni ne na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibi ne bin su, baka da wani dubara. In kuma ka ƙi bin su, to ka sani kuskuren da kai, musamman in ka san haƙƙin nan nasu kuma ka ƙi bi, to ka jira sakamakonka. Shi yasa muke bayyana mutane su san haƙƙinsu, su san kuma wajibi ne a bi su. Su ne ya wajabta a bi, ba kowa ba. In ka riƙe akan wannan.
Kuma wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Nassosi daban-daban. Bahasoshi ma sun yi sha gabata a cikin wannan tasha ma mai albarka, Wilaya TV, sun yi ta zuwa da irin shi. An yi ta zuwa da hujjoji wanda suke nuna cewa gashi ma'aiki fa ya ce a bi su. Kamar yadda mun ko cikin wannan bahasocin da muka yi, mun kawo wasu isharori kaɗan daga cikinsu, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake misalta iyalan gidan shi kamar mi? Kamar jirgin Annabi Nuh.
Na'am.
Lokacin da ruwa ne ga baki ɗayan duniya, jirgin nan shi kaɗai ne in ka shige shi zaka tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da kyakkyawan misali. Kai, manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya iya ba da misali. Ya ce in ka shige wannan jirgin ka tsira, idan har baka shige shi ba, ba makawa ka halaka. Saboda a wannan lokacin babu wani abin da zaka iya dafawa Ka tsira.
ka tsira.
Mun ga hatta ɗan Annabi Nuh, me ya hango? Ya hango wani kumfa can, ya yi dibin dutse ne.
A ƙarshe ya nutse.
A ƙarshe ya nutse yana dibin. Allah subhanahu wataala ya ƙara gwada mu cewa a wannan lokacin fa lallai babu wanda ya tsira in ba wanda ya shiga cikin wannan jirgin ba.
Na'am, to gafata malam, da yake lokacin tafiya hutun mu yayi, muna godiya, za mu je hutu, in mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To Allah ta'ala ya maido mu lafiya.
To na'am, masu kallon masu girma, lokacin tafiya hutun mu yayi, za mu je hutu, in mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah shiga ta malam, muna muku barka dawowa daga hutu.
Na'am, barkanmu da sake dawowa.
Kuna cikin karanta mana littafin Tarihu Tabari.
Na'am.
Sai ya zama lokaci yayi, to malam kuna iya ɗora mana daga.
Eh, haka ne. Mun kawo littafin Tarihu Tabari musamman domin mu ƙara nuni game da yadda wasiƙoƙin da suka zo ma Imam Hussein alaihi salam, wanda ake cewa 'yan shi'a ne da suka ta rubuto mai wannan wasiƙun, sannan kuma su ne suka zalunce shi, suka kashe shi, ko kuma aka yi amfani da su cikin wannan hanya ne. Kuma yadda mutum ya fassara wannan shubha ko ma ya ɗauke ta, to mu ji gashi misalsalai wanda suke nuna cewa duk mafi yawansu ba shi'a ba ne waɗanda suka san Imam Hussein alaihi salam wajibi ne a bi shi. Ba shi'a ba ne wanda suka riƙe Imam Hussein a matsayin imam jagora wanda wajibu ta'a ne shi, dole a bi shi. Ba kowane daga cikinsu ba ne. Na'am, akwai wasu daga ciki, ba a inkarin haka. Shi yasa misalin da muka zo da shi mutane su lura da kyau. Da suka tashi rubuta saƙo, za ka ga suna rubuta kai tsaye su kira sunan Imam Hussein kai tsaye ba tare da sun ce Imam Hussein ba alaihi salam. Sai ka ji sun ce
Saɓanin salon yadda su mabiya shi'a waɗanda suke da itikadi da wajabcin bin a'imma Suke kiran a'imma alaihi
Suke kiran a'imma alaihi salam. Duk da cewa wasu zamu ji su ma kuma suna kiran shi kuma su nuna wai suna daga cikin shi'a shi. Yanzu dai kun ga misali na farko gashi na inda muka kawo li Husain bin Ali bin Sulaiman bin Surad wal Musayyab bin Nukhba wa Rufa'a, gashi nan har ƙarshe duk suka zano sunayensu. Sun turo wannan saƙon ne zuwa gawa?
Imam Hussein.
Zuwa Imam Hussein alaihi salam. Suka nuna su kaman suna tare da shi. To a nan ƙasa ƙarƙashin wannan shafin wanda dai muke karanta na cikin Tarihin Tabari, kuma shafi na 277 kamar yadda ya gabata, nan wurin ku duba ku gani, gashi nan ƙarshen wannan shafin, bayan sun rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai suka ce li Husaini bin Ali. Kun ga anan ma kawai Husaini bin Ali. Sai suka ce su menene su? Min shi'atihi, min shi'atihi min almu'minina wal muslimin. Daga kenan shi'an shi na daga muminai da musulmai. Duk da cewa nan wurin zamu ɗauke shi a matsayin am, yani masoyan shi, masoyan shi wanda shirye suke yanzu su bi shi don maslaharsu, ba wai su bi shi don wajibi ne a bi shi ba. A'a, yanzu dai yanzu suna tare da shi cikin wannan mas'alai. Imam Hussein alaihi salam me ya maida masa raddi? Ku duba matai shafi na gaba. Daman can wancan shafin 277, yanzu muna cikin 278. Imam Hussein alaihi salam da ya tashi maida masa raddi yake cewa bismillahir rahmanir rahim, min Husain bin Ali ilami ilal mala'i, bai ce shi'a ba. A cikin Tarihin Tabari, mutum ya duba shekara sana ta 60, tunda shi daman ya tsara littafin na tarih akan shekaru na hijira. Nan shekara ta 60 ta hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma shafi na 278 kamar yadda ya gabata. Imam Hussein alaihi salam yake cewa ilal mala'i minal mu'minin, mala jama'a, mutane, al'umma na daga musulmi da muminai. In ku kun ce shi'a ta ce, to ku tabbatar da haka nan a nan gaba. Hakikanin gaskiya, wani lokaci ne, afwan, wani lokaci ne kamata a san cewa shi'a ne? Idan suka kare Imam Hussein alaihi salam, idan suka zamo tare da Imam Hussein alaihi salam, lokacin ne suka tabbata shi'a ne. Amma dan sun yi kirari sun ce min shi'atihi min almu'minina wal muslimin, wannan ba shi ke nuna ba. Imam Hussein shi yasa a ƙarshe, kamar yadda muka gani can, sai yake ce musu ya shi'ata ala Abi Sufyan. Wannan yanzu ya tabbata. Shi yasa ma za mu gani hatta wasu daga cikin da yawa waɗanda suka kashe Imam Hussein alaihi salam ba ka samu su cikin masoya ba, a rubuta su cewa dacen masoya ne na Imam Hussein alaihi salam. In ka ɗauka Ubaidullah bin Ziyad, baya daga cikin tarihi, bai rubuta cewa ba. Littattafai na tarihi a koma a bincika a gani, ba su daga cikin wai daman asalinsu sahabbai ne shi'an Imam Hussein alaihi salam. A'a, in ka duba Umar bin Sa'ad ne, baya daga ciki. Shabth ne bin Rubu'i baya daga ciki. Husaini ne dan Numair, shi ma baya daga cikin sahabbai. Za ka bi su gasu nan daki daki ka dinga zanawa waɗanda suka kai ma Imam Hussein alaihi salam farmaki, ba su daga cikin sahabbai, ba su daga cikin mabiya Imam Hussein alaihi salam. Balantana ka ce a shi an shi ne, su ne suka kashe shi, ba su daga ciki. Tarihi bai rubuta ba, littattafai na tarihi ba su rubuta ba, babu nassi. Na'am, ana ɗaukar su daga cikin jamhur na musulmi, musulmai ne su, ana ɗauka haka nan. Amma a ɗauke su a matsayin shi'a na Imam Hussein, ba shi'a Imam Hussein alaihi salam ba. Kaga a zuwa nan wurin mun ƙara tantance su wane ne haƙiƙanin 'yan shi'a, su wane ne kuma ba haƙiƙanin 'yan shi'a ba. Su waye ɗin suka kira shi da lafazi yadda suke kiran Imam Hussein, yadda suke tura saƙo har su yi idda su shi'a ne, amma Imam Hussein alaihi salam ya kira su akan A matsayin jama'a na musulmi, a matsayin wasu mutane na musulmi, amma ba shi'a ba. To sannan akwai wani abin da ya kamata mu kiyaye, mutum kuɗi na shubha, wanda ya kamata lallai mutane su zamo ko lokaci hankalinsu a buɗe take, basirarsu a buɗe take. Shine me? Akwai musamman abubuwa guda uku za mu zana. Kar mu ɗauka don mun gansu ga mutum ko tarihi muke karantawa ko a yanzu rayuwar mu ta yau da kullum, dan kaga mutum da irin wannan sai ka ɗauka a ai shi mabiyin wannan mutumin ne. Kuskure ne. Ɗaya daga cikinsu, yanzu mutum idan ka same shi yana bin umarnin wani jagora, mu ɗauka wanda suka san bin umarnin Imamu Ali alaihi salam a zamanin Imam Ali ko zamanin kowane imam ka ɗauka, suka zama ƙalƙashin shugabancin shi, shikenan dan suna ƙalƙashin shugabancin shi sai ka ce su shi an shi ne. An lura da kyau? Dan mutum na ƙarƙashin shugabancin shi, yana yanzu a matsayin shine khalifa, shine khalifa, shine jagora yanzu na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake a doron ƙasa, wanda yake kula da musulunci. Shikenan sai ka ce dan wani na ƙarƙashin shi, shikenan ya yarda da shugabancin shi ne, ya yarda da khilafancin shi ne. A'a, tana yiwa yana ƙarƙashin dan ba yadda za yi ne, amma ba wai ya yarda da shugabancin shi ne, ba wai ya yarda da khilafancin shi ne. Ta yi kuma har umarni ya bashi ya aikata ya yi. Kai ba ma nan ba, mu ƙara tafiya gaba. Ta yi har sallah yana yi ƙarƙashin shi, tsabar ya yarda da shi, kamar ya yarda da shi, yana sallah ƙarƙashin shi, yana bin imam. Duka wannan yana iya zama alama na cewa shi shi'a ne. Muka ce a'a. Kai ka ƙara tafiya sama. Za mu zo me yasa muke kawo wannan, saboda mutane su zanki aje hankalinsu cikin tafiya ta rayuwar duniya su gani. Dan kaga mutum yana tare da kai yana wasu abubuwa, ba shi ke nuna cewa yana ƙarƙashin yarda ka ba, yana tare da kai 100%. Wannan kuskure ne.
Ma'ana mana hatta na Imam Ali alayhi salam lokacin za mu ga cewa akwai waɗanda suka ma ringa tafiya yaƙi tare da shi, amma ba sa mai wannan kallon na cewa shi imami ne wanda wajibi ne a bi shi daga Ubangiji.
Ƙwarai.
Shi yasa ma har zai ce musu a ci gaba da yaƙi, su ce a'a. Misali a ɗaga Alƙur'ani a ce misali a zo ai Alƙur'ani zai hukunci. Imam Ali alayhi salam ya ce musu ai ni ne Alƙur'ani mai magana.
Lokacin da yake son sama biyayya.
Amma su kiya su ce a'a.
Sosai. Can da ya ce a fito a yaƙi shine muke sama mu ƙara akan shi. Ko da mutum ya yi yaƙi ƙalƙashin Imam Ali ko ƙalƙashin wani imami daga cikin a'imma, kar ka taɓa cewa wai shi yanzu mi a shi an Imam Ali ne dan ya yaƙi ƙalƙashin Imam Ali. Kai wani lokacin har ana iya kashe shi a yi tsammanin ya yi shahada, amma shi da wace zuciya ce ke ƙarƙashin Imam Ali? Wannan shi ma sai an lura da shi. Shi yasa zaka ga kamar yin wannan misalin da kuka kawo, zaka ga mutum a ƙarƙashin runduna ta Imam Ali ko ta wani imami ana yaƙi, yana tare da imami, amma me zai iya faruwa? 'Yar ƙaramar yaudara za ta zo sai kaga ya fita daga bayan Imam Ali. Imam Ali alaihi salam yana nuna mishi ga gaskiya, shi kuma yana cewa me yasa? Saboda bai tuntun yana ma Imam alaihi salam wani kallo a matsayin ko khalifa ne cikin khalifofi guda huɗu. Haka yake mishi wannan kallon, ba yana mishi kallon imami ne ba wajibu ta'a, ba yana mishi wannan kallon ba.
Da irin kaifiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kada ku shiga gabansu, kar ku tsaya a bayansu, ko kuma kar ku Ilmantar da su, sun fi ku ilimi, kada ku duk dai wa'annan maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam
bayansu, ku lizumce su. Sosai, ibarori na ma'aiki, ku zamo tare da su, ku zamo ku shiga cikin jirgin su don ku samu tsira. Duka irin wannan maganganu na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duka ba a lura da su ba. Mutum bai aiki da su kuma ya ce shi shi'an waɗannan jagorori ne, ka kuskure ne. To shi yasa ma mu kan kanmu kar wani ya yaudare mu, ko kuma ce kar ku bari a yaudare ku. Duk wanda suke saurare suna ji, suna ɗauke da irin wannan shubuhohin, kar ka zamo dan ka ga mutum yana Tare da mutum, tare da wani jagora, ka ce wai yana tare da shi 100%, kuskure ne, dan baka san me ya kawo shi ba. Kamar da za mu gani Ubaidullahi bin Ziyad jasusai ya zanki kirkira a cikin 'Yan leƙen asiri wanda aikinsu su je su nemo labarai waɗanda za su cutar da Imam Hussein alaihi salam, musamman za su cutar da Muslim bin Aqil.
Ma'ana 'yan leƙen asiri.
Lokacin da aka tura shi, ka duba irin mutanen da ya tara. Amma alama tambaya a nan wurin, ka sa alamar tambaya a nan wurin, ka tambaya ka ce, to me yasa daga baya duk suka tafi suka bari Muslim bin Aqil, aka zo aka kashe shi? Mutanen da suka taru suka mishi bai'a, har ya rubuta amsa zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Wannan amsa ce Imam Hussein alaihi salam ya gani, ya taso ya tankaro Kufa. To ya aka yi aka zo aka kashe shi? Wannan tambayar mutum ba zai yi ta ba? Ya kamata ya yi ta kafin yake zuwa da wancan shafa ya ce shi ne suka kashe shi. Kafin yake yin wannan tambaya, ya kamata ya tambaya a nan. Nan za ka sanin menene, ko kuma ka koma cikin tarihi ka karanta, ka buɗe littafi. Kamar yanzu misali, idan da zan buɗe littafin Lawa'ij al-Ashjan, shi ma ya zo da wannan ɓangaren Shi'a. Za mu karanta kuma littafin Tabari, shi ma ya zo da wannan. Wani littattafai guda biyu musamman a yau muna son mutane su aji hankali su lura, duk da cewa lokacin namu tana yawa bai da yawa, amma a nan za mu fahimtar irin makirci da dasisa da irin ƙulle-ƙullen da aka zanki a cikin mabiya da kuma wanda suka ce suna son Imam Hussein, yanzu shirye suke su bi shi, aka zo aka tarwatsa su. Irin makircin da aka yi cikinsu, irin wanda kuma har yau ana irin shi in kuka duba rayuwa ta yau da kullum. To amma kuma yaushe mutum zai ɗauka irin wannan shubhai ya yi imani da ita? Yaushe? Rashin bai san tarihi ba, bai san abin da ya gudana ba, bai san abin da ya faru ba. In ka san abin da ya faru, ba za ka taɓa ɗauka cewa wai waɗanda suka kashe Imam Hussein ba alaihi salam mabiyansa ne. Kuskure ne. Ku duba cikin Lawa'ij.
Sai dai in ya zama mutum dama da biyu yake yi domin ya ruɗar da ƙwaƙwalen mutane don kada su fahimci me hanyar Imam Hussein alaihi salam ta ƙunsa.
Sosai sosai. Saboda haka kenan babu shi, an kore su, an tarwatsar da su. Sai kawai waɗanda suke shi'an na ainihi, wanda sun san Imam wajibu ta'a ne, su suna nan, su ba su tafi ba, su ba su razana ba, ba su tsorata ba, ko ma me za a yi suna nan. Sai dai lil'asaf su ne 'yan kaɗan, 'yan kaɗan ne su. Mu karanta a cikin Lawa'ij al-Ashjan fi maqtal al-Imam Hussein alaihi salam a cikin shafi na 66. Ku duba, akwai wasu daga cikin 'yan ƙabilar Asad, Abdullahi bin Sulaiman da Munzir ibn Mushami'il. Su waɗannan mutane guda biyu sun gama aikinsu na haji, suna Allah Allah masu ƙare aikinsu na haji domin su maza su zo su haɗu da Imam Hussein alaihi salam. Kuma suka yi nasara zuwa suka haɗu da Imam Hussein alaihi salam. Sai dai kafin nan sun haɗu da wani wanda ya ba su labarin daki-daki abin da ya faru a can Kufa, yadda mutane suka bar Muslim bin Aqil, ya ba su labari. To a lokacin ne da suka ga wannan wada'iyya, wannan yanayin yadda yake badawa, kuma sai ga sun haɗu da Imam Hussein alaihi salam, sai suke ce mashi, suke ce mai Imam Hussein, gashi nan cikin wannan shafi na 66: fa qulna lahu, sai muke ce ma Imam Hussein, nunshiduka Allahu fi nafsika wa ahli baitika illa in sarafta min makanika hada, fa innahu laysa laka bil Kufati nasirun wala shi'atun, bal natakhawwafu an yakunu alaik. Waɗannan mutanen guda biyu abin da suke ce mai Imam Hussein alaihi salam, suka ce muna roƙonka da Allah dan girmanka da girman iyalanka, suke roƙon Imam Hussein alaihi salam. Wannan su ma za ka iya ka ce daga jin maganganunsu, shin wani irin Shi'a ne su? Kun ga mun ce wanda ya san imami bai shiga gaban shi, bai shiga gaban shi. Sunan wurin su mami alamun sun shiga gaban imam.
Ma'ana inda Shi'a ne dai su ce Imam, yanzu me za a yi?
Me za a yi ne kawai.
Tunda misali yanzu misali ga yanayin yadda Kufa ta kasance, amma Imam, me ya kamata, me wazifan mu shar'iyya, misali shar'an me wazifan mu?
Ka faɗi me ya kamata Ahsantum. Tambayar imamin za kai ka ji me ya kamata yanzu a yi. Shi ne kake ka aiwatar da abin da ya kamata a yi, dan ka san ya fi ka sani. Kar ka sanar da shi, kar ka ce mai ga yadda ya kamata yi. Imami ba a yi mishi haka. To ku duba, sai suke ce ma Imam, har roƙon shi suke yi, suna haɗa shi da Allah da darajar shi da darajar iyalan shi, cewa ya kau da kai daga wannan tafiyar da yake son ya yi. Min makanika hadha fa innahu laysa laka bil kufati. A cikin Kufa yanzu ba ka da kowa wanda zai taimake ka, babu, babu kowa. Sannan mi ba wala Shi'a. To ina wanda suke cewa Shi'a ne suka kashe shi? Babu Shi'a aka ce. Haka ne yanayin da yake, haka ne da suka faɗa, babu Shi'ai. Shine abin da muke faɗa muku, babu Shi'ai. Sai dai kuskuren su guda, su waɗannan da ba su bin Imam Husaini bi irin wanda muka ce ya kamata a yi, bi wanda bai kamata ka gyara ma Imam Husaini ba, ka ce mashi wai hakan shine daidai, hakan ba shine daidai ba. Amma yanayin da suka faɗa haka nan ne, la Shi'a. Kuma Imam Husaini alaihi salam ya sani babu Shi'a. Ai shi sa ya ce to tun da sun riga su sun yi gabatar da wazifan mu, mu ma sai mun gabatar da wazifan mu. Haka Imam Hussein alaihi salam ya zanke mai da masa amsa. Ba yiwa in tura Muslim bin Aqil ya je wannan wazifai a kashe shi tare da wasu, kuma ni in jaye daga wannan aikin da nake, aikin da na riga na yara da cewa shine aikin da Allah subhanahu wataala yake so, ba zan juye daga gare shi ba. Su dai sun riga mu, amma mu ma muna nan tafe, mu ma muna nan tafe. To kun ga wannan a cikin mi, a cikin Lawa'ijul Ashjan. Har suke yake cewa ƙarshe, bal suke ce mashi wai na takhawwafu alaika, muna ji maka tsoro, muna jin tsoron an yakunu alaika, kasa zamo yanzu a kanka, baya ga cewa yanzu sun bar shi an cin ma'ana son da aka ɗan nema daga wurinsu su soka, su yi niyya ko da bin ka bi ba irin na wajibi ba, sanin wajibin biyayya a gare ka, to yanzu za su iya juye ma a kanka, tunda za a iya sayan su.
za su juya Su za su yaƙe ka misali.
Za su yaƙe
kamar yadda haka ya faru, su waɗannan waɗanda suka aiko da wasiƙu wanda sunan cewa Imam ɗin ya zo, kuma suka juya suka yaƙe shi.
Suka juya suka yaƙe shi. To a ci gaba duk da sai mun ƙara, akwai cikin dai Lawa'ijul Ashjan ɗin mai maganganu masu girma mu ƙara. Akwai maganganu guda uku wanda ya kamata su mu ƙara da su, irin tanadin da Shimr da kuma wasu daga ciki irin su Ubaidullah suka yi tanadi. Shafi na 43 a cikin dai Lawa'ijul Ashjan, za mu kawo irin wannan a cikin Tarihin Tabari don mu ƙara tantancewa. Shimr ɗan Ziljawshan Al'amuri me yake, me ya aikata? Wa habasa baqi wujuhan nasi indahu istihashan ilaihim liqillati adadi man ma'ahu minan nas. Fa kharaja Kathir bin Shahab yakhdhulu an-nasa an Muslim. Shimr me yayi, wanda yana daga cikin wanda suka kashe Imam Hussein? Ya tsare wasu daga cikin mutane, yana ba su tsoro akan cewa adadin da ke tare da Imam Hussein alaihi salam 'yan kaɗan ne, ku guji tsayawa tare da su, su 'yan kaɗan ne. Yana ba su tsoro akan wannan. Sannan shi ma Kathir ɗan Shahab ya zamo yana raba mutane, yana sa iyaka mutane daga Muslim, aikin da ya zamo yana yi. Wannan ƙaramin ɗan misali kenan. Daman can safohi ko shafi wanda ya gabata cikin wannan littafin ya zo da duk bayanan waɗanda suka yi irin wannan mummunan aikin, suka yi wannan ɓannar, suna ƙoƙarin su raba mabiya wanda kuma suka yi kira cewa za su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, aka raba su.
Musu tsoro ta hanyar maganganu da cewa su ba su da yawa, don haka ba su iya komai.
Ba za su iya komai ba.
Gara ma su sallama su bi wannan ɓangaren na
su bi ɓangaren su, su ne masu ƙarfi, su ne masu yawa.
Masu yawa, masu komai da komai.
To mu tafi na biyu. Fa amara Ubaidullahi min indihi, daga ɓangaren shi Ubaidullah ibn Ziyad, wanda shi ma daga cikin wanda suka kashe Imam Hussein la'anatullahi alaihi, shi Ubaidullah da shi da Shimr da sauransu. Fa amara Ubaidullahi min indihi min al-ashraf an yusharrifu ala nas.
Daga ɓangaren shi Ubaidullah sai ya yi umarni min al-ashraf an yusharrifu, ya zaɓi wasu daga cikin manyan mutane. Su daman sun san dan ƙananan mutane ba a cika damuwa su sai an abin gaba an raba su da Imam Hussein. A nemi manyan su wanda suke saurara musu.
Kawai bi za su yi kawai.
Kawai su bi ne za su yi.
Da inda aka kaɗa su.
Can za su yi. Shi yasa sai ya nemi manyan mutanen da suka yi alƙawari suna son su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, sai ya bi su. An yusharrifu ala nasi, su waɗannan mutanen su yake amfani da su, su kuma sai ishrafi akan mutane saura, ya ba su tsoro ga abin da yake musu. Fayamunnu ahla ta'ati az-ziyada, duk wanda ya yi alkawali yanzu zai masu su biyayya, su Ubaidullah, ya bar Muslim, ya bar Imam Hussein alaihi salam, to za a mai alkawalin mi ƙara mai arziki, a ba shi abin da yake buƙata na duniya. Fayamunnu ahla ta'ati az-ziyada wal karama, za a girmama shi. Sannan mi wa yukhawwifu ahlal ma'asiya, wanda kuma suka ce za su saba musu, mi za a musu? Sai a ba su tsoro. Al-hurman wal uquba wa yu'allimuhum wusul al-jundi min ash-sham ilaihim. Sannan kuma suke sanar da su cewa ku yi hankali, ka duba waɗanda aka ga an ga cewa suna tare da su, su za a ƙara musu daɗi da matsi da kayan ƙyale-ƙyale na duniya za a ba su. Waɗanda kuma aga cewa a'a, su sai an tsoratar da su don wannan duniya bata dame su ba, za a tsoratar da su. Sannan kuma ana sanar da waɗanda, musamman waɗanda ake tsoratarwa, cewa akwai wa rundunar da za ta taso, runduna wadda za a turo daga Sham, wadda idan suka ce sabawa za su yi, to akwai wannan runduna za a yi amfani da ita su ma a fatattake su. Kun ga wannan kenan. Shi kuma Kathir, wa takallama Kathir bin Shahab hatta kadat shams. Ku duba yadda aka bashi wannan aikin, yadda aka biya shi yayi wannan aikin. Kathir dan Shahab tun daga safe har sai da magariba ta yi, hatta kadat shamsu an taghrib, har sai da ta kusan faɗuwa, yana magana, yana yawan yi musu magana cewa kan su rabu daga Muslim bin Aqil, su bar Muslim bin Aqil. Faqala ayyuhan nas, ga abin da yake faɗa: ilhaqu bi ahalikum wala tu'ajjilu shar wala tu'ridu anfusakum lil qital ko lil qatl, fa inna hadhihi junudu amirul mu'minin. Wa amirul mu'minin din suna nin Yazid. Yazid ga ya ga sunan shi amirul mu'minin Yazid, can ga bakin shi Yazid, in banda la'ana ba abin da zaka faɗa gare shi. Qad aqbalat, qad a'ata Allah wa qad a'ata Allahu al-amira ahdan. Ka duba gani, la in aqamtum ala harbihi wa lam tansarifu min ashiyatikum an yuharrima dhurriyyatakum al-ata wa yufarriqa maqatilikum fi maghazi Sham. Abin da yake faɗa, yake yawan maimaitawa shi Kathir ɗan Shahab, ita ce wannan magana. Yana cewa ya ku mutane, ya ku mutane, ku je ku haɗu da iyalanku, koma wajen iyalanku, ku je ku yi zamanku, kar ku taimaka wa Muslim bin Aqil, kar ku yi gaugawa cikin sharri. Ma'ana wai bin Muslim bin Aqil shine sharri. Kar ku yi gaugawa cikin sharri, kar ku abka kanku cikin mutuwa. Kuna zaman ku lahiya, a zo a jawo muku mutuwa. Fa inna hadhihi junud amirul mu'minin, wa yake cewa wannan runduna tana nan tafi ta Yazid la'anatullahi alaihi, tana nan tafi. Kenan in ta zo ta tarra ku kuna tare da Muslim bin Aqil, to za ku abka kanku cikin mutuwa, za a kashe ku. Wa qad a'ata Allahu al-amira, kuɗi ba hada ta'akidi yake musu cewa Allah shine ya ba Yazid wannan zamanin, shine ya ba wannan ikon, shine ya ba shi wannan. Saboda haka nan idan la'in aqamtum ala harbihi, idan kuka ce ku so kuke ku tsayu akan sai kun yaƙe shi, sai kun yaƙe shi, shi Allah ya riga ya bashi jagoranci, nashi ne, Allah ne ya bashi.
To malam, duk da dai lokaci ya riga ya ƙare, za mu na tafiya hutunmu, za mu je hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora daga wannan gaba ɗin.
To.
Muna godiya.
Allah ya ba mu ikon dawo.
Mun tsaya akan gaba ana cikin
To ba laifi, mun dawo sai mu kammala insha Allah.
To masu kallon masu girma, za mu tafi hutu. Idan mun dawo Za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma za mu buɗe layin waya domin a kira a yi mudakala ko tambayoyi, sannan za mu karanta saƙonninku insha Allah. Masu kallon mu masu girma, muna muku barka da dawowa daga hutu, kuma kamar yadda na yi bayani a baya cewa layin mu a buɗe yake, za a iya kira a ba da gudunmawa, sannan za a iya tambaya, za a iya mudakala, sannan an turo da saƙo insha Allahu za mu karanta. To kafin mu sami mai kira, bari mu tafi zuwa ga malam. Akramakallah, muna muku barka da dawowa daga hutu.
Barka, barka mu da sake dawowa.
Na'am, to gafta malam, da yake yanzu lokaci ne kusan na masu kira, idan an sami mai kira ko saƙonni sai ya zama an karanta.
Na'am.
To duk da akwai wani saƙo kafin mu tafi kai tsaye, bari in karanta sai ya zama malam kun ɗora mana da bayani.
To, bismillah.
Na'am, to akwai saƙon abin nan Malam Ahmad Sabi'u Ahmad wanda yake cewa, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi." Yake cewa ina kallon ku daga nan Algeria live, ma'ana ina kallon mu kai tsaye ta cikin website ɗin Shi'a, Shi'a Live. Yake cewa da fatan za ku tashi lafiya.
To, alhamdulillah.
malam, ana muku fatan alkhairi.
Muna godiya, su ma da fatan suna cikin ƙoshin lafiya.
Na'am. To gafata malam, kafin mu samu mai kira ko wani saƙon sai ya zama kuna mana bayani dangane da
Yawwa, sai mu ida kammala kenan abin da muka fara karantawa cikin Lawa'ij al-Ashjan.
karanta wannan. Na'am.
Muna gaba ta uku a cikin shi, inda muke kawo abin da ya faru nan wanda yake tabbata mu cewa mabiya da kuma waɗanda suka yi ikirarin suna son su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam, ya aka yi da su ne?
Na'am.
Me ya faru da su ne har ya kai aka iya kashe Muslim bin Aqil, tare da cewa da sun ce suna tare da shi?
Na'am.
Mu ji irin makirci, ishara akan makircin abin da ya faru da su. Kuma tun da ya zamo su wannan mutanen kaman ba wai sun yi imani da Imam Hussein alaihi salam a matsayin imami ne wanda dole a bi ba. Kaga kenan duk wata barazana tana iya Za ta iya canza su.
Za ta iya canza su.
Daman su abin da suka hango, suna ganin idan suka bi Imam Hussein alaihi salam za su iya tserata da rayukansu da dukiyarsu da iyalansu.
Na'am.
To yanzu sun ji an ce idan suka bi shin wannan zai sa ma a kashe su, kuma ana musu barazana haka nan. Ana kuma karanta menene zai ba su rauni, menene raunin su kai, menene raunin su, wanda aka san cewa shi da kwaɗayi za a iya same shi. Mun ji yadda ake raba musu dukiya, mun ji yadda ake musu alƙawali. Za mu ƙara gani wannan misali ne a cikin Lawa'ijul Ashjan. Za mu zo a cikin Tarihu Tabari in Allah ya ba mu iko, ta yi sai gobe. Za mu zo da misalin shi, mu ƙara gani abin da ya faru. Mu san cewa dukkan madarasoshi na musulmi sun zo da wannan bayanai ɗin. Haka aka yi musu, haka aka tarwatsar da su, haka aka sa musu rauni. Shi yasa waɗanda aka san cewa kwaɗayi shi zai jawo su, shi zai sa su bar ɓangaren Imam Hussein alaihi salam, su bar ɓangaren Muslim bin Aqil, da wannan abin kwaɗayin aka yi musu alƙawari kuma aka ba su ɗin. Wanda aka san cewa a'a, sai an tsoratar da su, su da wannan kayan kwaɗayin ba su burge su. To su tsoro ake ba su, tsoro ake ba su.
Cewa su sani fa in ba su ma bi ba akwai runduna da za ta zo daga Sham wadda za a yi maganin su.
Za a zo a tarwatsar da su, a zo a yi maganin su kenan, za a kashe su gabaki ɗaya. To kaga mutum wanda in ba cikakken imani gare shi da Imam Hussein alaihi salam ba, ya ji an ce za a kashe shi kawai a sababin ya ce, a dalilin ya ce yana son Imam Hussein, to sai ce a to shikenan. Wani kuma zai yi mi? Zai gudu. Ya san bai iya sabawa, bai iya tsaya a yi abin tare da shi, sai ya gudu ya bar wurin. Wasu kuma wanda aka ba su tsoro, kamar da mun yi ishara a can, an ba su tsoron, an yi musu alƙawarin za a ba su kwaɗayin, sun ce su wannan ba su me za su yi da shi akan wannan biskan tafarkin Imam Hussein alaihi salam, a ce a ba su kuɗi su bar shi, su ba za su yi ba. Aka ce za a kashe musu, su dai a abin da za a yi. Me aka yi? Sai aka kama su aka kai su gidan kurkuku. An san waɗannan kenan in ba a kai su kurkuku ba suna iya kuma su ja wasu, su samu wasu mutane. To a taƙaice kun ga a cikin Lawa'ij al-Ashjan abin da yake cewa a nan wurin mun kawo wannan gaba ɗin Mu ida karanta ta inda ke cewa qad a'ata Allahu al-amira ahadan. Allah ne ya ba amirin nasu la'ananne Yazid, Allah ne ya bashi wannan shugabancin, wannan alƙawalin, wannan mulkin.
Ma'ana wannan mulkin, wannan shugabancin.
Zamanin shi ne, lokacin shi ne, Allah ne ba shi wannan mulkin. Saboda haka nan kenan la'in aqamtum ala harbe, idan haka kuka tsaya kuka ce ku sai kun yaƙe shi, sai kun amshe wannan mulkin da Allah ya bashi, walam tansarifu min ashiyatikum, to an yuharrima dhurriyyatakum. Idan har ba ku bar wurin nan ba, kuna masu hita daga bayan Muslim dan Aqil, ba ku bar wannan wurin akan haka ba, to za a haramta ma zurriyarku duk wani abin da ya kamata a bata na kyauta. Wannan ɗaya kenan. Kenan kwaɗayin da ake rabawa,
Ma'ana za a sa musu takunkumi.
Yawwa, kamar takunkumi yanzu a ce ƙasa za a hana ta wani abu, a hana a yi kasuwanci, a hana a yi mu'amala da ita.
Kamar yadda na'am. Duk wani abu da za a cutar da ku za a sa muku, a ƙayyade ku, a sa muku takunkumi.
Yawwa. To duk wani abin da za a iya samu daga mulkin wannan la'anannen Yazid na kyauta da wani abin da za a samu na ƙalailayin duniya, ba za a baku ba. Sannan mi? Sannan wa yufarriq maqatilikum, sannan kuma duk wasu in kuna takama da kuna da wasu mayaka a can wajen fagen daga wurin Sham ne, kuna da wasu mutane, su ma za a fatattake su. Kakwai tsammanin kuna da wata runduna ne, ku da'ifai ne, ku masu rauni ne. Haka aka zanki ba su tsoro. Kun ga kenan abin da muke faɗa na cewa shi'an Imam Hussein alaihi salam kaɗan ne suka yi saura. Ga dalilan da yasa suka yi zama 'yan kaɗan. Kuma wannan 'yan kaɗan ɗin da suka tsaya bayan Imam Hussein, wasu daga cikinsu, wasu kuma suka bar magarin tunda sun san ba su iya su yi wani abu.
Wasu kuma an jefa su a cikin kurkuku.
Wasu kuma an jefa su kurkuku. Sai bayan wannan waƙiya ta faru ne ma suka iya fitowa daga kurkuku. Suka zo suka ce sai sun nemo haƙi da kuma sun yi fansa akan Imam Hussein alaihi salam. Da yawansu haka suka yi. To kun ga kenan a nan wurin ba yiwuwa ka ce ai shi'an Imam Hussein alaihi salam su ne suka yaƙi Imam Hussein. Mun ga cewa ba su da yawansu ba su ba shi'a ba ne suka kira shi. Shi'a da ma'anar da muke son mutane su kullum ina muna maimaita musu.
Na'am. Ma'ana waɗanda suke jin wajibci ne a bi Imam Hussein alaihi salam.
Kuma fatanmu da mu da su. Yawwa.
Ma'ana wannan Imam Hussein jagorancin shi daga Allah ne, wajibi ne a bi shi. Kamar yadda Allah ya tayar da annabi.
Shi ne ka zama shi'a.
Na'am, to muna da mai kira malam za mu. Na'am.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa Malam Buhari.
Na'am, to barka da zuwa. Muna tare da Malam Tahiru Mu'azu ne. Hello, da alaman wayan Malam Tahir Mu'azu ta yanke. Muna godiya Malam Tahir Mu'azu, in kuma Allah ya sa ka ƙara samu nan gaba to za mu saurari bayananka. Na'am. Shi ne malam muke magana cewa mafi yawancin waɗannan shi'an da ake magana ba shi'a ne wanda suke kallon cewa Imam Hussein alaihi salam wajibi ne a mai biyayya a bi shi, kamar yadda misali mu a itiƙadin mu yadda in Allah ya tada annabawa wajibi ne a bi su.
Na'am.
Haka su ma wannan a'imma ɗin da wahayi da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da wahayi ya tabbatar cewa Allah su ne Allah ya yarda da a bi su a matsayin su ne jagorori, a gunsu za a karɓi addini, a gunsu za a karɓi kowa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ƙwarai. Wasiyye ne mana. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Na'am. To haka ne mutane lil'asaf ba su kallon wannan ma'anar. Ba su kallon wannan ma'anar. In an ce wannan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, an ce wannan wasiyin annabi ne.
Na'am.
Duk kusan bisa kan hanya guda suke.
Na'am.
Wasiyi na'am bai kai darajar annabi ba, bai kai darajar manzo ba.
Na'am.
Tunda shi wasiyin shi ne, magadin shi ne.
Na'am.
Amma kuma a janibin biyayya dole ka zamo kamar yadda kake miƙa biyayya ka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, dole ka miƙa biyayya ka gare shi.
Na'am. Na'am.
Kuma idan ya ce a yi kawai ne, idan ya ce a bari a bari, tunda ya san me yasa ya ce a yi.
Na'am.
Shi wannan ka bar mishi, wannan duk abin da zai faru ranar tashin kiyama kai dai ba ruwanka. Kai dai ba ka fahimci shi ne jagora ba, kawai ka bi shi.
To wannan abin da zai faru ranar tashin kiyama, kai baka da wani damuwa, baka da wata matsala.
Na'am.
Ba dai ka bi shi ba, to shi ne zai yi dalilin shiga ka aljanna. Baka da matsala komai game da wannan. Shi yasa ai ake son a bi jagoran da aka ce a bi.
Na'am.
Dan idan ka zo aka tashi ranar tashin kiyama, sai ya zama mutum gashi nan ya mutu ne ƙalƙashin biyayya ga wani can. Yanzu wanda suka mutu ƙalƙashin biyayya Yazid sun isa su ce ma Allah subhanahu wa ta'ala wai kai kace abi wannan, shi yasa muka mutu a ƙarƙashin tafarkin ci?
A'a.
Ba su isa su ce haka nan ba. Amma mu yanzu misali idan muka samu rayuwa irin rayuwa ta a'imma, muka yi mutuwa irin mutuwa ta a'imma alaihi salam, muna da damar mu ce Allah subhanahu wa ta'ala kai kace mu bi su, kuma muka bi su.
Alaihimussalam. Na'am. Na'am. Na'am.
Mun karanta a cikin Alkur'ani, mun karanta a cikin ruwayoyi ingantattu, ka ce a bi su.
Na'am.
Ya ce shi ma wannan matsala ba ma ta zowa, ba ma ta zowa ranar tashin kiyama, saboda Allah subhanahu wataala ya san cewa ga ƙarƙashin suwa kai wannan rayuwar taka, ga ƙarƙashin suwa kai wannan mutuwar taka.
Tunda Allah subhanahu ta'ala zai tambayi kowa, har yana cewa za a tambayi hatta na manzanni da waɗanda aka aika da waɗanda aka aiko musu, duk za a yi musu tambayoyi.
Haka muke fata. Ƙwarai. Ƙwarai.
Don haka idan mutum ya kasance a ƙarƙashin wani wanda ba shi Allah subhanahu ta'ala ya ce a bi ba, to yana buƙatuwar amsa.
Dole ya nemi inda zai laɓe.
Eh, dole.
Dole ya nemi wani wuri. Shi kan kanshi wancan yana ta kanshi, shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Dama a nan duniya ne dan ya samu mulki yake muku barazana, yake muku jiji da kai, kuke jin tsoron shi.
Na'am.
A ranar lahira ya isa ya fito ya magana? Mulki ne ya yi, kuma mulkin ya ƙare a wannan duniya.
Na'am.
Ranar tashin kiyama an fara kirari, Allah subhanahu wataala na kirari yana cewa limanil mulkul yawm, ya isa ya buɗe baki ya magana?
Na'am.
Bai ce komai. To ina mabiyan shi? Kai wanda ka bin bai isa ya fito ya ce gashi ba, to ina ga kai, me zaka cewa?
Na'am.
Kaga kenan mutum abin da ake gudu kan mutum ya taɓe ne. Ana ma mutum gujewar taɓewa. Ka zo a wannan duniya ɗin ka yi rayuwa ta ƙasƙanci, kuma a lahira ka taɓe. Shi yasa dole mu san suwaye a imma a wannan irin wannan matsayin.
Na'am.
Muna yawan maimaitawa da fatan mu sauke wazifan mu, kuma muna fata da mu da waɗanda suke sauraron mu, suke kallon mu, ya kamata Allah subhanahu wata'ala muna fata kamar yadda muke fata gare su, muke cewa ya kamata su zamo sun bi wannan tafarkin.
Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da mu da su akan wannan tafarkin
Na a'immatu Ahlul Bait alaihi salam.
na a'imma alaihi salam, tunda muna da hujja ce mai ƙarfi wadda Allah subhanahu wata'ala ya karantar da mu. Shi yasa muke cewa haka. Muna ganin a yau idan muka faɗi muka mutu, mun mutu a ƙarƙashin jagorancinsu. Haka muke fata su ma su karɓi wannan biyayyar da muke musu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya sa wannan hanyar da tafarkin da muke akan shi, da mu da masu kallon mu da sauraro, ya zamo mu riƙe akan wannan tafarki din.
Na'am. Na'am. Ya Rabbi. Na'am.
In an sami kira ne kuma ba mu sami kira mu da kammala bayani tawdihin.
Eh, kamar dai bayanan da kuke mana cewa mafi yawanci waɗannan shi'a ɗin waɗanda suke da wannan mahangan da kuka yi mana bayanai na cewa irin su kasance suna ganin cewa a imma wajibi ne a yi musu biyayya da waɗannan duk yawan duk babu su.
Alaihi wassalam.
Daga waɗanda aka sa gidan yari, gidan kurkuku, sai waɗanda aka tsoratar, sai waɗanda haka dai duka gabaki ɗaya.
Na'am. Sosai.
Sai 'yan ƙalilan waɗanda suka kasance.
Shi yasa aka ce da yawansu wasu sun tai Musul, wasu sun tai Khurasan. Mun san Khurasan ai a cikin Iran. Tana nan, wadda daga cikin Khurasan ɗin ma akwai Khurasan Radawi, wadda nan ne Imam Rida yake, nan ne mashahadinsa.
Na'am. Na'am.
To wasu sun gudu sun bar ma ba Iraqin gaba ɗaya, sun gudu sun tafi Iran, wasu sun gudu sun tafi Yaman, wasu sun gudu sun tafi wurare daban-daban. Saboda me? Su dai tsira da rayuwarsu. Saboda ba su san wani abu ya faru wanda yake mummunan abu. Su dai ba za su bi Yazidi ba. To kuma ba su yi zaton cewa ba za a iya a kashe Imam Hussein alaihi salam. Shi yasa suka gudu. Dan wasu daga cikinsu inda sun san haka zai faru da ba su tafiya.
Na'am.
Shi yasa wasu duk inda suka tafi sun dawo.
Na'am. Sannan su gafta malam wa'annan wa'anda suka tafi sun tafi ne a ƙashin kansu ko kuwa an kore su ne misali ta hanya?
Wasu an kore su ne, korarsu aka yi.
Na'am. Kamar yadda wasu aka ɗauke su ba a ƙashin kansu ba aka sa su a gidan yari da wannan irin abu nan ɗin.
Wasu kuma korarsu aka yi, an nuna za a kashe su. To suka zama dole gare su su fita, su bar wurin, su bar gidansu, su bar inda suke rayuwa, su yi gudun hijira.
Na'am.
Haka suka zama.
Shi yasa da yawa daga cikin waɗanda suke masu alƙawali fatattaka su akai, tarwatsar da su akai. Waɗanda kuma daman su so ne kawai na su kai ga maslahar su, to da sun ga kuma ga inda maslahar su take, an ba su kuɗi, an ba su dukiya, an masa alƙawalla na ƙarya da banza, sun yarda da wannan, so an yi amfani da su wurin kashe Imam Hussein alaihi salam. Kaga kenan ba a cewa wai shi an shi ne. Kuskure ne mutum ya zo da wannan tunanin, ya zo da wannan shubar, har ma ya iya taɓa mazhabi wai na shi'a a yanzu, wanda bai ji ba bai gani ba. Menene dalilin da za a cewa shi an ce a yanzu irin shi'a ne waɗancan wanda suka cuce Imam Hussein alaihi salam? Akan wani dalili? Akan wani dalili? Ina dalili yake? Atu burhanakum in kuntum sadiqin.
Na'am. Sannan gafata malam, ko da mutum yana tare da wani, lokacin da ya bar shi ya je ya aikata wani aiki, ai kuma bayan wannan lokacin ba za a zo a yi ta cewa wannan mutumin cewa ai mabiyin wane ne ya aikata, ai mabiyin wane ne. Kamar misali yanzu za mu ga akwai misalsalai da yawa.
Ƙwarai, abin da muka yi ta maimaita musu. Ƙwarai.
Kamar ƙissar Qarun, ya kasance ai yana tare da Annabi Musa, amma wasu suna cewa yana da dangantaka kamar ko ta jini da Annabi Musa.
Fa
Amma kuma daga baya kuma da ya bari sai ya zama wannan, sai ya zama kuma ba zai yiwu kuma a zo ana cewa ai yanzu wanda yake cikin shi ne yake tare da shi wannan aikin kaza kaza da sauransu. Kawai dai ana hakaito dangantakar shi ta da ne.
Ƙwarai. To shi yasa adadin ma da ake faɗa na cewa shi'a sun kai wajen adadi 15,000, sai aka tarihi sai nuna wajen 12,000 ɗin nan da an tarwatsar da su ne. Sun yi aiki, mummunan aiki sosai fa, wurin su ga dai sun karya ƙarfin Imam Hussein alaihi salam.
Ma'ana sun bi salo kala kala, akwai salo na tsoratarwa, akwai salo na ba da kuɗi, duk wani salo dai wanda ake iya bi a kai ga su kai ga hadafinsu suna bi. Musamman su kamar Banu Umayya sun shahara da cewa in za su kai ga hadafinsu ba su kallon cewa wannan hanyar shari'a ce ko ba ta shari'a
Su ba su da wannan, su komai halal ne gaban su.
Zai zama kawai babban burin su ya zama sun kai ga wannan hadafin nasu.
Ƙwarai, ƙwarai. Daman shi yasa in mutum yana fafatawa da wanda yake shi ba addini yake ba, shi wancan wanda ba addini yake ba, zaka same shi duk abin da yake son yayi na makirci, shi a wurin shi komi mene ne ja'iz ne, komi halal ne, zai iya aikatawa, zai iya taka alfarma duk wanda yake son ya taka domin ya kai ga hadafin shi, shi ba ruwan shi.
To bare kuma a ce wannan mutumin ya kai irin lalacewa irin Yazid ibn Muawiya, wanda yana cewa wanda za a cikin maganganun shi ma yana inkarin ma cewa kamar ma intiƙami yake cewa lastu min khindafin illam antaqim min bani Ahmad ma kana da dai maganganu irin suna nan da dama, irin wanda ya kai wannan mustawan.
maganganun da suka yi ta faɗa ba
Dan haka ba ma zai kalli cewa wannan shari'a ne ba, ko wannan bai kamata a yi ba, ko wannan ya kamata a yi.
Sosai. Su suna son sai sun yi intiƙami ne, sai sun rama jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Su suna ganin shi a matsayin wanda kamar ya hana su tun can da mulki ga hannunsa yake. Sufyan, Abi Sufyan da kuma familin shi sun kasance suna da wannan mulkin. Musulunci ya zo ya karɓe wannan mulkin daga hannunsu. Gani suke mulki ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi.
Ba suna kallon shi a matsayin musulunci ne da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Alali shi kan kanshi barin shi akai a wurin shi da amma gani yake kamar bai da wata daraja, sai ke ganin duk an ƙwace mai komai. Musamman wasu daga cikin manyan su wanda sai da aka kashe su kafin ake kaiwa ga wannan nasara din ta musulunci. To suna ganin kawai an cutata musu. Shi yasa shirye suke su
komai. Fansa ga ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ku duba yadda suka kashe Hamza alaihi salam.
Na'am, to malam, da yake lokacin mu fa bai wuce minti 2 ba, idan akwai abin da za ku rufe da shi.
Abin da za mu karkara da shi sai mu wannan fagen ya kamata mu ma kanmu addu'a gabaki ɗaya, kuma mu barranta ga waɗanda suke sun cutatar da Imam Hussein alaihi salam. Muna iya cewa kamar haka, mu yi addu'a farko, mu yi sallama ga Imam Hussein alaihi salam. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati hallat bi fina'ik, alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar ولا يجعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك.
آمين يا رب.
اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم لعنهم جميعا.
Na'am. Ilahi amin.
Wannan addu'a muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa kuma ya bar mu akan wannan tafarki.
To Muna godiya sosai.
insha Allah. Bi Muhammadin alaihi
Da yake lokaci yayi, sai kuma in Allah ya kai mu zama na gaba. Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Masu kallon masu girma, muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Lokaci yayi na wannan zama, sai kuma in Allah ya kai mu zama na gaba. A nan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.